Siyasar Kano sai Kano, in ji 'yan Hausan jihar Kano. Gabanin miƙa mulki kuma da handing over a turance da Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC zai yi da Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, a ranar 29 ga watan Mayun ɗin da muke ciki. Ana ci gaba da kai komo da kuma samun tasgaro da kuma maganganu marasu daɗi da kuma al'amura da kuma juyin juya hali na al'amura na siyasa. Inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne a jiya Litinin ya bada umarnin cewa dukkan wasu kwamishinoninsa da wasu masu madafun iko a gwamnatocinsa, kama daga sakatarori zuwa MD MD na ma'aikatu, lallai kowa ya ajiye aikinsa a ranar Juma'a, ranar 26 ga watan Mayun ɗin da muke ciki, domin kuwa ranar Litinin za a ci gaba da gudanar da al'amuran sabuwar gwamnati, inda za a yi handing over tsakanin Dr. Abdullahi Umar Gandujen da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Tun bayan da aka sanar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ake ta kai komo akan al'amuran siyasar jihar Kano, inda a baya-baya ne kuka ji cewa gwamna Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya ma ce shi bai ma san da wa zai yi handing over ba, domin kuwa shi bai yadda cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ci zaɓe ba. Sai dai kuwa ga mamakin al'ummar jihar Kano dai, inda suka ga Dr. Abdullahi Umar Gandujen yana ta ɗaukar harami na barin gidan gwamnatin domin ya miƙa mulki ga sabuwar gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, ya ba wa al'ummar jihar Kano da kuma wasu daga wajen jihar, daga sauran jihohi, kama daga manyan mutane mamaki. Domin kuwa gwamna Dr. Abdullahi Umar Gandujen, wanda ake ganin cewa bai wani taka rawar gani ba a zaɓen da ya gabata domin taimakawa wanda ya tsayar na jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda shine ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC. Inda tuni al'ummar jihar Kano suka gangami domin sauya gwamnatin, suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, wanda dama tuni ya fito takarar gwamna a kakar zaɓen da ta gabata ta shekarar 2019, wanda kuma shine wanda aka kayar, wanda kuma aka bayyana Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda ya yi tazarci. Sai dai al'ummar jihar Kano a wannan karin sun fito da zuciya, sannan kuma suna ganin cewa lallai ya kamata a ce su canja, inda tuni suka kawo canji, suka canja da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin Abba Gida Gida. Yanzu dai aski ya riga da ya zo gaban goshi, inda za a fara gudanar da zaɓe, za a fara gudanar da bikin handing over, inda tuni ɓangaren Injiniya Abba Kabir Yusuf masu jajayen huluna, wato Kwankwasiyya NPP, suka ɗau harama, tuni suka fara riguna da kuma huluna da kuma shiri na rantsuwar ba tare da wata tada husuma ko wata hayaniya ba. Sai dai tsantsan murna da farin ciki da ɓangaren Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a yanzu, wanda zai karɓi mulki daga hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC. Sai dai wasu masana siyasa a jihar Kano suna ganin cewa lallai ya kamata a ce Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya samu makoma a matakin tarayya, domin kuwa wasu suna ganin cewa Gandujen zai yi bi babu, inda ba gwamnatin jihar Kano, sannan kuma babu wani mukami na ku zo mu gani a matakin tarayya, inda tuni zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu yake jan abokin hamayyar Dr. Abdullahi Umar Gandujen a jiki, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine mai gida ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Inda akan ga aka tsinkayi maganganu suna ta fitowa wanda ake tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu ne suke tattaunawa tare da Sanata Rabiu Musa Kwankwason a matsayinsa na abokinsa na siyasa tun tale-tale. Idan ba ku manta ba, Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya taɓa yi wa Bola Ahmed Tinubu mataimakin majalisa a yayin da suke majalisa, inda kuma suka yi mukamai masu kamanceceniya da juna, wanda alaƙar su ta yi ƙarfi sosai, wanda suke ganin suna mutunta juna, kowa yana sha'awar kowa cewa idan ɗayansu ya samu dama za a zo a ciyar da ƙasa gaba. Hakan ne ma ya sa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zuwa gidansa, sannan kuma ya gayyace shi inda suka tattauna a can birnin Paris, inda wasu suke ganin cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwason ne ya je gidan, ya je masaukin zaɓaɓɓen shugaban ƙasan, wasu kuma suke ganin cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasan ne ya je masaukin Sanata Rabiu Musa Kwankwason domin a samu fuskantar juna tare da gwamnati ingantacciya. Yanzu dai tuni an riga da an ɗau harama na Miƙa mulki a ranar 29 ga watan Mayu. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa a kama aiki a sa'a.